Gefen mutum kowanne daga gidaje ban ce maka zan gane ba. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu fara sabuwar sura a jerin gwaron surori na Alkur'ani ta 31, ita ce Suratul Luqman, wadda sura ce 'yar Makka, tana da ayoyi 34. Ita Suratul Luqman sura ce da take tattaunawa ko ta tattauna akan maudu'i, topic na aƙida ta musulunci. Ta mai da hankali ƙwarai akan abubuwa guda uku a aƙida. Al'iman, ma'ana a cikin aƙidatul iman akwai magana akan kaɗaita Allah, shine wahdaniya. Akwai magana akan annabta, shine annubuwa. Akwai magana akan tada mutane da kabari da kuma yi musu hisabi, shine alba'as wan nushur. Wanda wannan shine majoritin surorin Makka, abinda suke tattaunawa akai kenan, matsaloli na aƙida. Surar Allah ya fara buɗewa da ambatan Alkitabul Hakim a ciki. Alkitabu Alhakim. Idan ce an ce Alhakim a Larabci, ana nufin wato almuhkamu alladhi la khalala fihi wala tanaqud. Shine Ubangiji mai iya hukuncin da ba a samun wani kuskure ko kuma tufka da warwara. Sura ta yi magana kan mu'jiza annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'jizatu al-khalidatu al-baqiyatu ad-da'imatu ala mada zaman. Suratul Luqman ta yi magana akan tsayar da hujjoji da dalilai akan kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Suratul Luqman ta yi bayani akan dalilai da suke nuna ƙarfin mulkin Allah da sarautarsa da ta rinjaye kowa da ƙwarewarsa mai ban mamaki fi hadal kaun al-fasiha al-muhkam an-nizam al-mutanasiq fi at-takwin. Iyakan tsari a cikin halittar Ubangiji ya isa, iyakan tsari ƙarshe kenan, ga dacewa ginin saman da halittar ƙasan, fi sama'ihi wa arzihi, da rana da wata da Allah ya jefa, shamsihi wa qamarihi, Dare da rana, naharihi wa lailihi, duwatsu da koguna, jibalihi wa biharihi, igiyar ruwa da ke zuwa da yawa, ambaliyar ruwa da ruwa da yake sauka, amwajihi wa amtarihi, ciyawa da take tsirowa da bishiyoyi, nabatihi wa ashjarihi, da kuma sauran abubuwan da ɗan adam ka iya gani da suke faruwa a duniya. Kai kaɗai ka san cewa Allah shi kaɗai ya isa ya aikata irin waɗannan abubuwa. Irin abubuwa ne da suke ɗaukar zuciyar ɗan adam kuma suke ɗimautar da hankalin mai hankali, kuma suna nuna cewa lalle Allah isasshen sarki ne, ba abin da ya kamata a masa a miƙa wuya. Suratul Luqman ta jawo hankalin mushrikai da ƙwanƙwasa musu zuciya da musu bayani akan al-qudratu wal wahdaniyya, ikon Allah da kaɗaitakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala fi hadha al-kawn al-badi'a, a wannan duniya wacce take mai banƙaye da kuma ƙwarewa da Allah ya wajen halittarta. Shi yasa a ciki aka ce hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. An rufe suratul Luqman da tsoratarwa dangane da ranar tashi alƙiyama, rana mai ban tsoro. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, ku ji tsoron ranar da uba bai isa iya wa ɗansa ba, haka shi ɗa da aka haifa bai isa iya wa ubansa ba ko da me ma. To wannan shine samari a taƙaice abinda za mu tattauna insha Allah a cikin wannan sura. Allah ya sa muna da rabo ya kuma ba mu dacewa. Na malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Haka.
تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين.
Allah ya ce alif lam mim. Waɗannan su ne ake ce da su al-huruful muqatta'a, wanda an kawo su ne littanbihi ala ijazil Qur'an, dan a nuna mana Qur'ani yana da mu'jiza kuma ya gagari kowa. Kuma dan a nuna mana cewa lalle wannan littafi duk wasu malamai masu fasaha Da masu adabi na larabci da iya magana da balaga da masu tsara zance ba su isa su kawo irinsa ba. Shi sa ce alif lam mim, ba wanda ya sai ce ma yau gashi abin da Allah yake nufi kai tsaye. Wannan alif lam mim harafi ne guda uku, da alif da lam da mim. Abun mamaki da mai larabci da wanda bai iya larabci ba duk dai a hakan da ake karantawa. Waɗanda suke ƙoƙarin kwafan Alƙur'ani su yi irinsa sun kasa yi, in sun zo kan waɗannan harufan sai su kasa gane yaya za su iya ƙirƙiro irin nasu. Wannan dalili ne ƙwarai da yake nuna cewa wannan ashe littafin daga Allah yake. Tilka ayatul kitab, ana nufin hadihi ayatul kitabil badi'a alladhi faqa kulla kitabin fi bayani. Waɗannan ayoyi ne na littafi shine Alƙur'ani mai banƙaye wanda yake ɗauke da bayanai da bayanansa ya wuce duk na kowa, yake ɗauke da shari'a da shari'arsa duk take gaba da ta kowa, yake ɗauke da hukunce-hukunce. Alhakim wanda ne ana sifanta shi shine wato dhil hikmatil fa'iqa, mai hikima ta ƙarshe, wal ajaib ar-ra'iqa, da ababen mamaki a cikinsa wanda suke sun kai matuƙa wajen burgewa. Shine ƙur'anin da yake annatiqu bil hikmati wal bayan, yana magana da hikima da bayani, mai nuni akan abin da yake kusa da lafazi mai sauƙi, mai nuni akan abin da yake nesa da lafazi mai sauƙi. Hudan wa rahmatan lil muhsinin, shi alƙur'ani shiriya ne wanda suka kyautata aiki a wannan duniya. An keɓance su ne da ambato li'annahum humul muntafi'una bima fi, saboda su ne masu amfanuwa da abin da ke cikin ƙur'ani. Masu imani su suke amfanuwa da karatu da saƙon da ke cikin alƙur'ani. Hidaya wa rahma. Alladhina yuqimuna as-sala, ga sifarsu, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, yu'addunaha 'ala al-wajhi al-akmali bi arkaniha wa khushu'iha wa adabiha. Alladhina yuqimuna as-salata su ne masu tsayar da sallah, suna bayar da sallah da cikakken ruku'i ba da gaggawa ba, da cikakken sujjada ba da gaggawa ba, da itmi'inani, nutsuwa. Suna yin sallah cikin nutsuwa don su suna yi ne don su samu yardar Allah, ba suna yi ne kawai don su sauke nauyi su tafi ba. Da haka in ka ji an ce iqamatu sala shine ada'u salati alal wajhi akmali, ka bayar da sallah ka yi ta a bisa fuska wacce take mafi cika, mai kyau, daidai, ka ba da rukunanta da dukkan wani abu na jin tsoron Allah a ciki ka yi da ladubbai, ba sallar gaggawa ba, ba sallar to an ce na yi na riga na yi ba. Yau saboda lalacewar mutane malam, har izgili ake wa sallah. Izgili musamman sallolin tarawih ɗin nan. Duk wanda yake buɗe wayarsa ta WhatsApp ko Facebook zai ga yadda ake izgilanci da sallar tarawih da sallar tahajjud. Haka kurin mutane su biyar shida za su ɗauki kyamara su tafi masallaci, su je su tada sallah, su tura wani mai mummunar kama a cikinsu A matsayin shine liman ya musu sallah. Wai tunda Ramadan ne, shi ai yana da tsoron Allah, zai jawo sallah mai tsawo. Yana Fatiha, yana gama, yana jawo sura, sai a fara nuna mai a'a, ba za a yi ba, ba za a yi ba, ta hanyar wani izgilanci ko ai wani ƙara ko ai wani abu, a nuna masa ce dewa dai ba za a yi ba. Ya yi shiru kamar ɓataye, ya daɗa jawo wata ayar mai tsawo, sai a ta nuna mai a'a, ba a so, ba a so, ba a so, ba a so. Wai duk a cikin sallah ne. Ba za a yadda ya sallan nan ba sai in an ji ya jawo inna a'tainaka al-kautsar ko qul huwallahu ahad, sai ka ji ana mm mm mm. Wai sallar ce suke mata yawan izgilanci. Wa yutuna zaka yadfa'unaha ila mustahiqiha tayyibatan biha nufusuhum. Suna bayar da sallah din zuwa ga, suna bayar da zakka zuwa ga wanda suka cancanci zakkar, kuma ransu yana so. Suna da itikadin cewa babu shakka ba kokwanto akan Allah ne wajabta musu. Shi yasa ya ce wahum bil akhirati hum yuqinuna. Lalle a lahira su ne masu sakankancewa. Yusaddiquna bid daril akhirah, suna gaskata gidan lahira. Sannan kuma ya'taqiduna biha i'tiqadan jaziman la yukhalitu shakkun wala irtiyab. Suna yadda, suna i'tiqadi, ƙudiri na yankan shakku, sun yadda daga Allah ne. Ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗanda aka yi muku bayanin sifofinsu nan, to suna kan sifof, wato shiriya daga ubangijinsu. Manhaj wadih sadid min Allah al-aziz al-hamid. Wa ula'ika humul muflihun. Kuma waɗannan su ne masu rabauta. Alfaizuna su'ada fi dunya wal akhirah, masu rabauta a duniya da lahira. Abu Hayyan yake cewa Allah ya yi ta maimaita wannan kalma ta ula'ika, ula'ika ɗin nan, don ya yi tambihi ne akan wato girman waɗannan masu imani da falalarsu a wajen Allah. Yayin da Allah ya bayani akan sa'idai ‘yan aljanna waɗanda Allah ya shirya da su da littafinsa, suka amfana da karatun da ke cikin Ƙur'ani. To kuma sai ya biyo da bayani akan shakiyai, mutanen banza, alladhina a'radu an iltifa'i bi sama'i kalamillah, suka kauda kai da ƙin sauraron zancen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, suka kuma mai da hankali akan jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana su ne shimfiɗa dangane da wannan sura mai albarka, Suratu Luqman. Kuma daga ji za mu gane kanun labaranta yana nuna mana ga inda ta fuskanta. Na farko dai, shi wannan Alƙur'ani littafi ne wanda yake shiriya ne, waraka ne da dukkan cututtuka, kamar yadda yake kuma abun tausayi ne da jin ƙai ga masu kyautatawa, masu imani. Allah samu a ciki. Su ne waɗanda suka kyautata aiki, ahsanul amala, sun kyautata aiki matuƙa a rayuwarsu. Allah ka samu ciki. Ta yaya? Fittiba'i shari'a, wajen bin shari'ar Allah. Suka tsaye da sallah ta farilla akan dokokinta da lokutanta, da abin da yake biyowan farilla na nafilfili, na nafilfilin sallah da nafilfilin azumi. Ba su haƙura ba da suka samu kuɗi kuma suka cire suka bayar da zakka. Kuma lokacin da suka bayar da zakka ransu yana so, ba sa cikin fushi, ba sa baƙin ciki. Shi yasa malamai suka ce duk abin da kake so ka samu lada, to ka yi cikin walwala da farin ciki da jin daɗi, sai Allah baka lada. Allah ya yi bayanin mutanen kirki su ne wa yu'tuna zakka, suna bayar da zakka. Atau zakatal mafruḍa alaihim, sun bayar da zakan da Allah wajabta musu, basiruwa ba, ballantana su halakar da kansu. Suka sa da zumunci, suka kula da dangi da 'yan uwa, suka yaƙini cewa wannan gidan duniya gidan bari ne, ba gidan zama ba ne. Faraghibu ila Allah fi sawabi zalik, suka yi kwaɗayi a wajen Allah wajen samun wannan lada. Ba su yi riya ba, ba su nemi wani lada daga wajen wani ɗan adam ba a nan duniya. Duk abin da za su yi sun san Allah ne yake biya. Ba abin da suke yi na Allah wai su zo su nemi wa sai an yaba musu. To duk wanda yake aiki irin wannan da wannan sifa, ulaika ala hudan min rabbihim, ay ala basiratin wa bayyinatin wa manhajin wadihin jali, suna kan basira bayyananniya da bayani da ya fito fili ƙarara. Wa ula'ika humul muflihun, su ne masu rabauta fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. To Allah rama, yanzu za mu fafata akan nau'i da simfi na cikin mutane, su kuma ya suke, mai Allah ci.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين.
Yace wa minan nas, daga cikin mutane, labari Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa, akwai wanda yake siyan wato zance wanda yake na wargi, na wasa, lahul hadis. Zan yi bayani insha Allah akan abin da malamai suka ce dangane da lahul hadis. Daga cikin mutane akwai mai sayan lahul hadis. Mujahid ya ce shine masu sayan kayan kiɗa da mata masu kaɗe-kaɗe. A da in mutum ya kai ya burin ƙasa, sai ya je kasuwa ya samu yara 'yan mata wanda suke da zaƙin murya suka iya waƙa, kurum ya biya kuɗi ya siyo su, ya kawo su gida, ya ajiye su, su ta mai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. A da akwai mawaƙa mata, almughannin wal mughanniyat. So abin da ake nufi, Allah yana bayani akwai a cikinku masu sa kuɗinsu su sayi kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wannan fassara kenan ta farko. Wasu malaman suka ce daga cikin mutane akwai wanda ya zaɓi kayan goge da sarewa da sumulu da mandula da kukuma, duka waɗannan nau'in kayan waƙe-waƙe da ganga da kuntukuru da kalangu, duka waɗannan kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith, ya sa kuɗi ya sayi waɗannan, ya fifita su akan Alƙur'ani. Abu Saba al-Bakri ya tambayi Ibn Mas'ud radiyallahu anhu akan wannan aya, Abdullahi dan Mas'ud ya ce huwa al-ghina'u wallahi alladhi la ilaha illa huwa. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, inji Ibn Mas'ud ya ce abin da ake nufi da lahul hadith shine waƙa, kayan waƙe-waƙe ko kuma waƙar. Mutum ya sa kuɗinsa ya siyo waƙa a kaset ko a memory, ko kuma ya siyo masu waƙar in mai wadata ne, ko ya gayyato a mai waƙa. Me ake nufi da lahul hadith? Ibn Mas'ud ce wallahi huwal ghina, wallahi huwal ghina, huwal ghina wallahi alladhi la ilaha ghayruhu ko la ilaha illa hu. So uku ya faɗa. Shi yasa Ibrahim an-Nakhai ya ce wannan harkar waƙe-waƙe da mutane suke ji yumbitun nifaq fil qalb, yana tsirar da munafurci a cikin zuciya. Haka Imam al-Baihaqi ya fitar da shi da kuma Imam Suyuti a cikin Ad-Durr al-Mansur. Duk wanda yake jin waƙa da kaɗe-kaɗe, Ibrahim an-Nakhai ya ce wannan waƙar da kaɗe-kaɗe da yake ji sai ya tsiran masa, sai munafurci ya tsira a cikin zuciyarsa. Ibrahim an-Nakhai ya ce mutanenmu a lokacinmu sukan bi hanyoyi su je su tarar da duk inda ake kafa ganguna da kayan kaɗe-kaɗe, piano-piano, mandula-mandula ko koma kalangu, kayan kaɗe-kaɗe, ya ce sai su faffasa su. Ya ce alghina'u ruqyatu zina, waƙa shine ruqiyar zina. Daga waƙa an ji waƙa sai a kama sha'awar zina kuma. Ibn Jurayj ya ce wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, daga mutane, a cikin mutane akwai mai sayan ganga, ya sa kuɗinsa ya sayo ganga, duk shine ma'anar lahul hadith. Wasu suka ce ku hutar da kanku. Imamu Qatada ya ce lahul hadith shine kullu lahwin wa la'ib. Daga cikin mutane akwai wanda yake cire maƙudan kuɗinsa ya sayi wasa da wargi, abubuwan wasa a duniya da wargi, abinda ba su da amfani, li yudilla an sabilillah bi ghairi ilm, dan ya batar da kansa, ya batar da waninsa da barin hanyar Allah bi ghairi ilm, amma ba tare da ya sani ba, ya falhu an jahalin, yana aikata haka saboda jahilci. Imam Qatada ya ce bi hasabi al-mar'i min ad-dalala, ya ishi mutum bata an yaktara hadith al-batil ala hadith al-haqq, ya zaɓi hadisin ƙarya, hadisin ɓarna, zance na banza akan zancen gaskiya. Yace wa yattakhidaha huzwan. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan wato ayoyin Allah a matsayin wargi, ba su mai da su komai ba. Ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da azaba ta wulakanci da tozartarwa ranar tashi alƙiyama. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana magana akan waɗanda suke shiruwa a duniya da ayoyin Alƙur'ani da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, masu amfanuwa da jin Ƙur'ani da sauraron Alƙur'ani, kamar yadda can inda Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masaniya taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Allah ya saukar da zancen da yafi kowanne kyau, shine Qur'ani. Wannan Qur'anin da ake karanta mana shine ahsanul hadis. Babu zancen da yafi shi zancen Allah. Littafi ne mai kama da juna, masani, wanda ake yawan maimaita shi ana karanta shi.
La tashba'u minhu ulama, malamai ba sa koshi da karanta shi. Qur'ani kenan, da yawan karanta shi yake ƙara kyau, yake ƙara mai karanta shi kyau. Da yawan maimaita shi yake ƙara kyau da masu karanta shi masu kyau, kamar yadda mai Shatibiya yake faɗa. Sannan da karanta shi ake samun taushi na jiki da taushi na zuciya. To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanin shakkiyai a cikinmu ko kuma maɓarnata a cikinmu, wanda maimakon su saurari Alƙur'ani su sa kuɗi su sayi memorin Ƙur'ani, sai su sa kuɗi su sayi memorin jin kiɗa da waƙa. Balma mutum ya buɗe shago bai da aiki sai dai ta anta yawa mutane waƙoƙi da kaɗe-kaɗe. Wani waƙa ma zagin Allah yake, bai sani ba tunda baya jin yaran, shi gangan ce kawai ta dame shi. Wallahi ya samari, da yawa daga cikin wasu waƙoƙin da kuke ji kuna jin daɗin su, waƙoƙin coci ne fa, a coci aka yi su, ko ƙasurgumammun arna ne suka yi wannan waƙoƙin. Kuma ba mamaki a ciki akwai habaici da zagin addinin musulunci. Kai daman ba ma'anar waƙa ta dame ka ba, ka ji kawai ka kada kanka ne. Ƙur'ani ya zargi masu jin waƙa, masu sayan kayan kiɗa da waƙa, alatuttar da gunguna da duk abin da mutum zai yi ko ya sa a yi masa da ya shafi waƙa. Kamar yadda da yawa cikin malamai suka fassara faɗin Allah wa minan nasi man yashtari lahwal hadith li yudilla an sabilillah, suka ce huwal ghina'u. Kaga duk wanda ya je ya cire kuɗinsa ya bayar ya siyo kaset ɗin waƙa, kiɗa da waƙa, to ya shiga cikin wannan ayar. Duk wanda ya sayi waya ya ba da memorinsa aka yi downloading aka loda masa kayan kiɗa da waƙa, ya shiga cikin wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Wasu malaman suka ce duk wani waƙa da kayan sarewa da bushe-bushe duk yana cikin lahwal hadith. Wasu malaman suka ce akwai masu sayan mawaƙa ko masu biyan kuɗi a yi musu waƙa, shi ma wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Yau masu waƙa su suke samun kuɗi, masu waƙa da kaɗe-kaɗe su ne zamaninsu yake ci yanzu. Mutum ya ƙi ya ba da taimako a garinsu, a ƙasarsa, a jiharsa na 50,000, amma zai iya ɗaukan miliyan 50 a waƙar da aka yi masa kwata-kwata ba ta wuce minti 3 ba. Yanzu yau idan mawaƙa suna son su ci kuɗinka, sai a shirya maka wata waƙa mai daɗi a studio, a gyara muryar, a ɗauko wata budurwa ko yarinya mai kyan halitta, sai a sa ta rinka amshi, a jefa ɗan muryarta a ciki. Ko in mai waƙan ya yi waƙa ita sai a jefa muryarta daga ƙarshe don a ɗauki hankalinka, ka ɗauki maƙudan kuɗi. Baka ba da 50,000 ba a masallaci, ka ba da miliyan 50 ga makaɗa da mawaƙa. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wanda zai je nemi sana'a fa ya je nemi sana'a. Kada mutum ya je kama sana'ar da zai zo ya ciza yatsa a gaban Allah ya mai kiyamaci. Duk abin da ya kai ga har an fito ƙarara a cikin Alƙur'ani an yi bayaninsa da ɓatansa, to bai kamata ka mai da shi sana'a ba. Ishra'ul mughanniyati min al-hawari, gashi nan duk min al-jawari, gashi tun a cikin littattafai tafsiri na Alƙur'ani. To.
Ko mutum bai je siyo matar da za ta yi mai waƙa ko mawaƙi ba, a yana zuwa biya kuɗinsa, wayoyin mutane a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kai ka ce ba sa karanta wannan ayoyi. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadisi li yudilla an sabilillahi bighairi ilm. Tabbas waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe suna toshe hanyar Allah, suna saba wa mutum rafkana, suna hana shi jin Ƙur'ani. Malamai suka ce duk wanda ya lazimci jin kiɗa da waƙa, to ba za ka taɓa samunsa ba kuma wannan kunnen yana sauraron Alƙur'ani, zai wahala. In ma ya zauna ya saurara, to na dole ne, sallah ake yi, shi ma yana Allah Allah a gama ya tafi harkarsa. Abu guda biyu ne ba sa iya haɗuwa a inuwa ɗaya: jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kuma jin Ƙur'ani. Duk wanda ya saka harkar kiɗa da waƙa da sauraron su, ba za ka taɓa samun su yana da himma wai bari ya haɗa da jin Ƙur'ani ba, kuma ba sa iya yi. Ɗaya ne yake korar ɗaya. Ko dai yana karatun Ƙur'anin, yana sauraron Ƙur'anin da gaske daga ƙarfin imani, Allah ya sa masa ƙyama da ƙin jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen, ko kuma in ba a ci sa'a ba, kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen su zo su mamaye zuciyarsa daidai inda Ƙur'anin zai zauna, su kuma su zuci shimfiɗa. Allah ce li yudilla an sabilillah. Suna aikata wannan wato don su taɓar da musulmi da musulunci, su hana a fahimci addinin Allah. Kuma wani abu mai ciwo ga mawaƙanmu na Hausa, ƙasar Hausa, da 'yan fim ɗinmu na ƙasar Hausa, wasu da yawa daga cikinsu ba su faɗaka ba. Yanzu a Najeriya akwai 'yan kudu masu fim. Na ba ku assignment wannan, ku je ku yi, it's an experiment. Ku je ku yi, menene malaman abinan research suke cewa, a irin research ɗin nan da zaka je ka bi, kana bi gari gari ko guri guri, mutane ka hira da su, kamar da zaka raba questionnaire,
Su yi sampling.
Kai sampling, kana sourcing information. Galiban fim ɗin 'yan kudu, 'yan Najeriya fa, ba wani wasu Turawa ba, 'yan Najeriya. Ku kula da wannan sosai. Idan sun zo nuna gine-ginensu, za ku ga suna nuna church da wuraren ibadunsu. Idan za su sa hoton wani ko wani abu ake yi, to hoton irin mutanensu suke sawa da irin sifarsu. In yara ne, sai a sa yaro da gajeren wando ko da cross a wuyansa. Ma'ana dai a shagaltar da kai, idanka su ɗin za ka yi ta gani. Sannan in ka ga sun ambaci malam Bahaushe da hoton Bahaushe, to cin mutunci za su yi. Ko dai a ce ɓarawo ne, ko an kama shi kwarto ne yana bin mata. Wani lokacin wallahi har rawani suke ɗaurawa 'yan fim ɗinsu, su yi fim ɗin su zagi musulunci, su zagi musulmai. Kuma mutanenmu su je su sa kuɗi su saya su kunna a gidansu suna dariya. Kaga an sa mutum da doguwar riga, farar riga, jallabiya da ihrami na irin na Saudiya. Kai ka ɗauka wani abun arziki ne, a ciki za a yi bayanin ɗan damfara ne. Duk wani ɗan fim a duniya yana da aim and objectives, manufofin yin fim ɗin. Da haka suna nuna cewa kamar mutanen da suke sa irin waɗannan kaya, in kun gansu ya ku ‘ya'yanmu, in kun gansu ya ku mutane, ha'inan mutane ne, maciya amana ne, barayi ne, masu ma neman mata ne. Akwai wani fim da wani ɗan uwa ya bani labari akan irin wannan, ban farga ba, na duba na gani da idona.
Wasu yara ne 'yan mata aka yi su ma, duk 'yan kuɗin ne suka yi su da hijabi, amma fa ba Hausa ba ne, ba Fulani ba ne. Arniya ta saka hijabi ta yi shige irin na matanmu, sai su rinka shiga shago, ashe sata suke. Sai su ɗaga hijabin, sai su yi ta satan mai, manja, omo, sabulu a cikin hijabi da inda suka je. A fim ɗin ana nuna gashi nan ana ta bin su, ana ta bin su, sun sata a can ba a gane ba, sun sata a can ba a gane ba. Yanzu kaga a nan gurin suna lalata hijab ne, suna cin mutuncin addini ne don su nuna musulmi barawo ne. Har a zo inda za a kama yarinyar, a yaye hijabin, ana bankaɗewa, sai a ga tarin omo, sabulu da waye da ta sata. Daga nan sai a ce to kar a sake saka hijabi, saboda ai mata sata suke yi in sun shiga shago da hijabi. Wannan zahirar ta yi mana illa, har aka wayi gari a nan arewa wasu daga cikin manya-manyan shagunanmu, wai masu shagunan suna matsayin musulmi, wai suna kafa hujja cewa ko suna kafa doka cewa kada wata mace mai hijabi ta shiga musu shago. Kaga wancan yayi tasiri kenan, saboda an gaya musu mace mai hijabi ɓarauniya ne. Ka duba ƙasar da babu 'yanci, ka duba ƙasar da babu doka da oda. Security zai zo ya ce, "Hajiya, yaye hijabinki?" Niƙabi kan dama Allah ya ji kansa, cewa za a yi bankaɗe buɗe don mu gane mace ne ko namiji ne. Idan an samu wani ɓata gari a cikin mutum 100, mutum biyu, mutum uku sun yi wannan a wani wuri an kama su, yanzu daidai ne a yi total condemnation na saka hijabi, a hana matanmu saka hijabi a shaguna, a rinka korarsu kamar karnuka, kuma shagon musulmi? Allah wadaran wannan tunanin. So za ka wayi gari kana yi wa arna aiki, ka sani ko baka sani ba. Akwai CCTV kyamara a cikin kowane babban shago. Duk inda mutum ya ɗaga hannu ya ɗauki wani abu ya sa a cikin wani abu, in dai shagon ya kai shago, yana da kyamara da tana ɗaukan hotonsa. Daga gate yana zuwa za a tsaye da shi a ce daga akwai. In sata mutum yake so yi, yana tsirara ma zai iya sata ya ko. To wannan yana ɗaya daga cikin tasirin kallon fima-fimai da wasunmu suke na 'yan kudu a cikinmu, da suke nuna irin wannan mummunan zahira ga matan musulmi. Sana abin mamaki, duk inda suka zo nuna wani abu sai ga sun nuna church, sun nuna hoton yaro da cross, ana tallan cross, suna tallan addininsu a ciki. Mu kuma in ka ga mutum a cikin fim ɗinmu na Hausa galiban, alhamdulillah akwai wanda suka ɗan gyara gaskiya, amma wasunsu to sai dai kaga ana wulakantawa ko ana tozartawa. Kai da wahala ma kaga hoton masallaci ko kaga hoton wani abu dai na zahira ana tallata wani abu na addini, ko a ɗauko wata mace mai hijabi ana bayanin wani abu da ta yi na nagarta. Ko mace za su nuna, ba za su nuna mai hijabi da niƙabi ta rufe jikinta ba, sai dai a nuna ta a tsiraicenta, a bayyananta. Me yasa su waɗancan suna promoting ideas da agendas nasu da customs nasu, ɗabi'unsu da al'adunsu? Kai kuma da kake fim ɗin na Hausa, ba ka da kishin da za ka ringa ɗauko kyawawan al'adunka kana sawa, wai sai ka rinka kwaikwayon fim ɗin Indiya kana kwatanta shi ka yi shi da Hausa, masu bautar gumaka, masu bautar, har alamar gaisuwar masu bautar gunki sai ga mutum yana yi, yana bahaushe yana fim. Wanda wannan akwai buƙatar a ilmantar da su, a yi zama da su, a ja su a jiki, ba wai a tsine musu ko a zage su ba, tunda ba a iya hana su gaba ɗaya 100% ba, amma a rage ɓarnar.
A dake mu a waje, cikin gida ma a dake mu? Ya kamata mu kula, ya kamata mu kiyaye. Allah ya ce yayi wannan ne liyudilla an sabilillah, liyudilla. Akwai wata ƙira'a bi fathil ya, liyadilla. Kenan wannan lam din za ta zama lamul aqiba ne, ko kuma lamul ta'lil lil amri al qadari, ay quyyidu lidhalika liyakunu kadhalik. An kayyade su akan wannan don su zama haka. Wa yattakhidha khuzwa, ya riƙe hanyar Allah ta zama abun izgilanci. Da yawa a cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe akwai inda ake izgilanci wa musulunci da izgilanci ma addini da izgilanci wa mutanen kirki. Allah ji kan 'yan fim ɗinmu na gargajiya na da. Yanzu bari ba ku misali ɗaya. Ku nemo fim ɗin Ɗan Wanzam. Fim ɗin Ɗan Wanzam. Yara duk ba ku san Ɗan Wanzam ba. Ya yi suna, ya shahara. Amma don tarihi ga marubuta Hausa da waɗanda suke fidda kyawawan ɗabi'u da al'adu na ƙwarai, duk inda za ku ga Ɗan Wanzam da rawaninsa, babban riga da rawani. Alal aƙalli ya yi promoting suturar Hausa Fulani, suturar musulmi. Duk wasan da Ɗan Wanzam zai yi, sannan kuma duk abin da Ɗan Wanzam zai yi, ba za ga yana rungumar mace ko yana sumbantar mace ko yana kaza ɗan mace ba, sam. Da shi da matarsa, ka gansu ana nuna mai ban sha'awa a 'yan ƙauyuka da 'yan bukkoki, suna nuna irin gidajenmu. Mu kuma idan sun zo fim ɗin, sai dai su tafi wani guri mai tsada na wasu su biya kuɗi su tallata wannan ginin, su tallata wannan titunan. Shi kuma Ɗan Wanzam a cikin ƙauye yake yin fim ɗinsa, a tsakanin bukka da bukka, cikin shanu da kaji da awaki. Ko ma ɓarawo aka zo kamowa, sai dai ka gan shi yana gudu a ƙarƙashin danga. At least dai yana tallata wato ga irin yanayin gine-ginenmu da inda muke rayuwa da inda Allah ya damu. Na'am, akwai kurakurai shi ma a ciki, amma tsaftar fima-fiman irin su Ɗan Wanzam ba za ka taɓa haɗa su da fima-fiman wannan zamani ba. Amma waɗanda suke da documentary, suke da ajiya, don Allah su rinka fitowa da mutane wannan fima-fimai irin na Ɗan Wanzam da shi da sauransu, irin su Goloko ɗin nan da ake faɗa da waye. Sun ba da gudunmowarsu na gyaran wasu ɗabi'u da halaye. Za ka ga don Allah suka yi abun, ba wai don manufar neman kuɗi ba. Don har suka gama fima-fiman ba sa hawa motoci na miliyoyin kuɗi. Me manufarsu na fima-fimansu? Gyaran tarbiyya da ɗabi'a. Su kuma yanzu manufarsu su samu kuɗinsu, amma sun juya sun ce wai su ne masu gyaran hali, su ne masu gyaran tarbiyya, wai su ma kamar malamai ne masu wa'azi. Haka wannan ai tilka idan qismatun diza. A gyara, a kyauta. Ina fatan waɗanda suke sha'awar wannan sana'a ɗin, industry ɗin, da za su yi wata dabara su rage ɓarnar da ke ciki, at least su ba da wata gudunmawa ko yaya a cikin al'ummarsu, wataƙila Allah ya yafe musu sauran kurakuransu da laifuffukansu. Allah gyara halinmu. Ni dai abin da nake so na ce da ku, ana fa amfani da waɗannan abubuwan ana yaƙar mu da ɗabi'unmu da al'adunmu da tarbiyyarmu, ana kuma ɓata mu. Hatta kai ga su a wajensu a wani gurin an ganka da dogon riga da jallabiya, to kawai gashi. In dai za su sifanta fima-fimansu na 'yan kudu galiban, in dai za su fi sifanta wani abu na rashin mutunci, kuma suna so su ɓata Hausa Fulani da musulmi, to sai kaga sun kawo mai gemu da rawani da dogon carbi, har carbi kafiri yana yin fim wai kaga ana riƙe carbi a ciki. Ba fa maganar tasbih ake ba, a'a, Wani mummunan ɗabi'a ne ake so a nuna mai wannan carbin yana yi. Amma ni da kai ni ne zan je in sa kuɗi in siyo irin wannan fim ɗin wai in sa a falona da 'ya'yana muna kallo muna dariya, saboda susucewa da lalacewa da rashin kishi. Allah ganar da mu. Ula'ika lahum azabun muhin. Waɗannan suna da azaba da za su wulaƙanta su tozarta a ciki, kamar yadda suka tozartar da ayoyin Allah, suka tozartar da dokokin Allah. Uhinu yawmal qiyamati fil azabi da'im al mustamir. Ibn Kasir ya ce za a wulaƙanta su, a tozarta su ranar tashi alkiyama, a sa su a cikin wata azaba dawwamammiya mai ci gaba da faruwa. Ya dai? To ya isa haka. Kaga mutanen nawa yau shiru. Ka musu barin abubuwa. Harkar su ce da suke yi duka zubar. To arama ya ce shi bai tashi ba yau sai ya kawo aya ɗaya. To ya zan yi da shi? Bismillah ka huta.
وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Haka. Shi kuma mai fassara ya ce bai zai fassara ba sai gobe. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Ai kaga mun yi draw ko 0-0 ko 1-1. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.